Yanzu kuma sai Najeriya, inda aka gano gawar wani kwamishinan ma'aikatar da ke lura da gine-ginen 'yan gudun hijira da sake tsugunar da waɗanda rikici ya ɗaiɗaita a jihar Borno, Ibrahim Idris Garba, a cikin gidansa na karɓar baƙi da ke babban birnin jihar, wato Maiduguri. An kuma samu wata mata a lokacin wadda ba a gano ko wace ce ba a cikin wani mawuyacin hali, wadda aka garzaya da ita asibiti domin kula da ita, inda daga bisani ita ma ta rasu. Ga Zubairu Ahmed Kasarawa da rahoton.
Wannan lamarin ya faru a ranar Juma'a a gidansa na karɓar baƙi da ke rukunin gidajen gwamnati a birnin Maiduguri, inda aka samu marigayin rai yayi halinsa a bisa dalilin da kawo yanzu ba a kai ga tabbatarwa ba. Malam Isa Gusau shine mai magana da yawun gwamnan jihar Borno, ya min ƙarin bayani game da lamarin.
To, halin da ake ciki, an mai jana'iza da yamma kuma an kai shi an binne shi. Muna fatan Ubangiji Allah ya mishi rahama. Mai girma gwamnan jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum, da mataimakinsa da sauran jami'an gwamnati su halarci jana'izar da aka yi masa a Maiduguri.
Shi marigayin kamar akwai alamu yana fama da wata rashin lafiya haka?
Eh to, gaskiya ka san shi rashin lafiya sirri ne. Ba za ka iya sanin, kowa zai iya ɗaurowa, kowa yana da wani matsala na ciwo, ba lallai ba ne wani ya sani in dai ba kana da wani kusanta ko kuma mutum ya gaya maka ba. Ta ɗoro yana da rashin lafiya, amma gaskiya yanzu a maganar da ya rasuwan shi shine dai an bar ma 'yan sanda su yi bincike a kai.
Mai magana da yawun gwamnan ya bayyana cewa gwamnatin jihar Borno ta kaɗu da jin wannan labari, inda yanzu haka ana kan gudanar da bincike domin samun ko akwai hannu wajen mutuwar marigayin.
Gaskiya yanzu dai jami'an 'yan sanda suna bincike a kai. Gwamna ya yi umarni da a yi bincike domin a gano ko akwai wani abin dubawa a ciki. Shine halin da ake ciki. An riga an bar ma 'yan sanda, bayan 'yan sanda sun gama na tabbata insha Allah za su yi bayani. A masa addu'a, Ubangiji Allah ya mashi rahama, Allah ya gafarta masa, kuma iyalan da ya bari Allah ya kula da su, Allah ya albarkaci 'ya'yansa da matan da ya bari, kuma Allah ya kai shi cikin aljanna. Sannan kuma ana sauraron binciken da 'yan sanda za su yi.
A lokacin da aka gano gawar kwamishinan, an samu wata mata da ba bayyana manema labarai ko wace ce ba, wadda aka sama ba a cikin hayyacinta ba, inda bayan an garzaya da ita asibiti daga bisani ita ma ta cika lokacin da ake kan kulawa da ita. Ibrahim Garba na cikin na gaba-gaba a gwamnatin Babagana Umara Zulum, wanda a farko shine mai ba gwamna shawara na musamman a ma'aikatar da ke lura da manyan ayyuka a jihar, kafin daga bisani aka naɗa shi kwamishina a ma'aikatar da ke lura da gina gidajen 'yan gudun hijira da sake tsugunar da waɗanda rikici ya ɗaiɗaita da kuma kula da su. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.